Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwana biyu.
Ya garin ne?
Wallahi alhamdulillah.
Ya abubuwa?
Wallahi alhamdulillah, ya gari, ya sallah?
Wallahi alhamdulillah.
An yi idi lafiya?
Kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah. Ni nace kwana biyu bana ganin ka online, ya aka yi ne?
Wallahi ina nan, ka san yanayin garin ne. Gari ya ci wuta, ba kuɗi, ba ni da kuɗin data, ba abubuwa. Kaga saboda yau ɗin nan da take damuna, kalli kaina har sanƙo yake yi.
Kai. To shine kawai baka dan samu a dan gaisa a online?
To ta ya zan hau online ba ni da data, ba ni da kuɗin data, ya zan?
A to ina da wata hanya mai matuƙar sauƙi wadda za ta baka dama kana yin ɗan chatting da waɗanda kuke kusa da su ba tare da ka sai data ba ko ka yi amfani da MB. Kai tsaye za mu nuna ma wannan application ɗin, kana fara amfani da shi zai baka dama duk waɗanda suke kusa da kai za ka iya chatting da su.
Na ji kamar kana cewa ba tare da na ma kunna data ba kuma na sai MB.
Ba tare da ka kunna data ba, ko da kana da ita ba tare da ka kunna ta ba, in dai wannan application ɗin da zan baka, in dai da shi za ka yi amfani.
Kyauta ne kuma free, babu biya, ba kuɗi, ba komai.
Duka ba waɗannan. Da haka yanzu mu je in nuna maka ka gani.
A to ka nuna wannan application ɗin, ni daɗi na da kai kullum kana nuna.
A bidiyon mu na yau, uwa, zan nuna muku yadda za ku yi chatting ba tare da kun buɗe data ku ba. Kamar yadda kuke kallo yanzu ga wifi ɗina a kashe, data ta a kashe, wannan wayan ma ga wifi ɗinta a kashe, data ta a kashe. Kai tsaye za ku yi chatting cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Yanzu kamar yadda kuke kallo tsana tura wannan wayar assalamu alaikum. Kun ga yanzu ta zo nan, zan ce mai wa alaikum assalam. Haka cikin sauƙi da kwanciyar hankali za ku yi chatting da 'yan uwanku ba tare da kun yi amfani da data ku ba ko kuma na ce MB ɗinku. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sannan kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon ne naku kamar kullum Hamza Salisu. A bidiyon mu ne zan mana bayani ne akan yadda za ku yi chatting ba tare da kun sai data ba. Misali yanzu a ce baka da data ko kuma baka siya ba ko kuma dai wani abin ya faru da kai baka da data a wannan lokacin, to zan nuna maka hanyar da za ka yi chatting cikin sauƙi ba tare da ka yi amfani da data ba ko kuma na ce MB. Da haka wannan hanya ce mai sauƙi, cikin 'yan sakanni za ka yi ta, kai ma ka ji daɗin ta domin ka yi chatting ba tare da ka kunna data ba ko kuma ba tare da ka yi amfani da MB ɗinka ba. Makan mu cikin wannan bidiyon gadan-gadan, ɗan uwa, kar ka manta ka danna wannan bidiyon alamar liking, sannan ka sharing ga groups da yawa ko kuma 'yan uwanka domin su gani su ma su amfana da wannan bidiyon. Da haka yanzu mu je na nuna mana yadda zaka ɗauko wannan application ɗin da zai taimaka maka kai wannan abin da yadda zaka yi amfani da shi cikin sauƙi. Da farko dan uwa, yadda zaka ɗauko wannan application ɗin da zai taimaka maka kai wannan abin hanya ce mai sauƙi. Kai tsaye idan kana kallon bidiyon ma Facebook, kai tsaye zaka a ce ma wannan shine link ɗin bidiyon, kai tsaye zaka danna shi. Idan ba gan shi a nan ba, kai tsaye zaka zo ka danna gurin comment, kana dannawa zai zo ma kamar haka, sai ka zo ka danna kamar haka, kana dannawa zai kawo maka inda ake bayani akan wannan application ɗin da yaren Hausa. Kai tsaye kamar yadda kuke kallo za ka karanta cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Za ga gurin da aka rubuta danna nan, kana dannawa zai fara maka installing ɗin wannan application. Sannan a wannan website ɗin muna ɗora abubuwa da yawa da suka shafi application, za ka iya zuwa ka yi searching a nan domin ka sami duk abin da kake so ko kuma duk matsalar da kai da ita. Insha Allah na san zaka iya samun maganin ta a wannan shafin. Bayan ka ɗauko wannan application ɗin wa, kar ka manta ka danna wannan bidiyon alamar liking, sannan ka sharing wa 'yan uwanka domin su gani su ma su amfana da wannan bidiyon. Kuma kana kallon bidiyon ma a YouTube dan uwa, kana dannawa kamar yadda kuke kallo, kana danna kan sunan wannan bidiyon za a ce ma ga link din, wannan shine link din, kana danna shi kamar haka zai kai ka inda zaka ɗauko wannan application din cikin. Bayan ka ɗauko application ɗinka, misali yanzu wannan waya ta ce, wannan waya abokina ne wanda nake so muna chatting da shi ba tare da mun yi amfani da data ba. Kai tsaye zan zo misali na shiga nawa kamar haka. Bayan na shiga nawa da kun ga ka ya buɗe mun, zan zo na haka na ja na sai na zo na danna nan get started. Kamar yadda kuke kallo gashi nan yanzu haka yana min signing off, setting up. Kamar yadda kuke kallo zan ce nan set complete set up, sai na zo na danna nan kamar yadda kuke kallo, sai ka zo ka bashi wannan damar ka ce nan ma allow. Kamar yadda kuke kallo yanzu haka na gama seta wannan application din nawa. Kai zai sai na zo na wayar abokina shi ma kamar haka. Bayan na shigo shi zai kawo min kamar haka, sai na zo na mai irin abin da na yi wayata shi ma kamar haka, sai ka zo ka danna na mai nan complete setup, ka zo ka danna next, ka bashi dama, nan ma ka bashi dama, shikenan ka gama seta wannan application din. Kun ga nan yanzu nan da wannan duk iri ɗaya ne. Kai je zaka iya zuwa nan ka danna nan, ka ga misali yanzu a ce nan nobody kamar haka, kamar yadda kuke kallo. Kai tsaye kamar yadda kuke kallo wannan application din zai nemi maka wanda kuke tare da shi kusa da shi, kamar yadda kuke kallo gashi nan yanzu haka na yi final, zai kawo maka talla. Kai tsaye zaka yi canceling ɗinta kamar haka, kamar yadda kuke kallo sai kawo maka talla. To yanzu haka shikenan na haɗu da wannan wayar da wannan wayar, za mu iya yin chatting cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Kun ga ba tare da wani setting ko wani abu ko shiga wani abu, kai ce cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Yanzu misali na je danna mai assalamu alaikum, amma yanzu ka wani zai iya cewa kun ga network anan ko, to za na kashe muku dan magar wani ya ce da network yake amfani. Kun ga yanzu haka na kashe network, sai misali yanzu na tona mai assalamu alaikum.
Kun ga yanzu nan ta zo nan, "Assalamu alaikum." Sai ni kuma na ce mai "Wa alaikum assalam." Kun ga haka, ka tura wannan saƙo, wannan ma ya tura maka saƙo cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Kamar yadda kuke kallo, ga saƙo nan na tura mai, ya tura min, kamar kuna WhatsApp ba tare da, amma ba wanda zai amfani da data sa. Kamar yadda kuke kallo, cikin sauƙi da kwanciyar hankali za ku yi amfani da wannan application ɗin domin ku yi chatting da 'yan uwanku wanda kuke kusa da su ba tare da kun yi amfani da data kuwa, ba tare da an sha muku data a cikin wayoyinku ba. Ok yan uwa, kamar yadda ku gani, a nan bidiyon namu zai da aya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking, sannan ku sharing, domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu amfani. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.